لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 98 a karatunmu na Sharhul Aqidat Tahawiyya, yau 1 ga watan 3, watan Rabiul Awwal, bayan shekarar ja ta 46 bacin 400 da 1000, yau 4 ga watan 9, watan Septemba, shekara 2024. Da ikon Allah za mu tashi a shafi na 232, 232 daga ɓangaren dama, sakin layi na farko daga sama. Ɗaya littafin kuma shafi na 221, 221 daga ɓangaren hagu, sakin layi na biyu, second paragraph. Bacin malam ya kawo bayanai da hujjoji wanda suke tabbatar da fauqiyya da uluwi na Ubangiji tabaraka wa ta'ala, hujjoji guda 18. To a yau za mu ɗora bayani game da lafazin fauqiyya da kuma yadda wa'yansu suke ƙaryata wannan lafazi na fauqiyya da madlul ɗinsa, inda malam zai kawo hujjoji wanda suka dace da hankali da fitra salima, nature ta haƙiƙa ta ɗan adam, wanda ya zai tabbatar lallai Allah a sama yake. Ɗan adam da kansa ya tabbatar sarkinsa a sama yake, duk wani mai mulki yana sama. Za ka ga ko da fada ka je, za ka ga sarki shine a sama, fadawa a ƙasa. Saboda me? Saboda mulki nasa. Sannan za ka ga a wannan zamani, ko da a can shekaru ɗaruruwa suka shige, gidan attajiri ko mai mulki za ga gidansa babba ya haura na talakawa. Talakawa suna ƙasa, shi kuma gidansa akwai tudu da hawa, hawa biyu, hawa uku. Alamar cewa fauqiyya, kafi wani, kana sama, kana burbucinsa, mulki ne da iko. To dan adam kansa yake so wa kansa irin wannan al'amari. To amma idan an zo magana ta Ubangiji suka ce a Allah ba shi da fauqiyya. Yadda suke fassarawa alkhairi ne na Ubangiji. Ba ta zai kama abin da ya dace da hankali, in ka fifita kaza da kaza, shin ya dace da hankali ko bai dace ba? Malaka cewa man ta'awwala fawq, kaga wanda ya fassara ma'anar fawq bi annahu khair min ibadi, wato da aka ce Allah yana saman halittarsa, sai a ce alkhairi ne ga ibadarsa. Wa afdalu minhu, wato fawq bi ma'ana afdal, wato Allah ya fi su. Shin mutum ya buɗe baki ce Allah ya fi halittarsa, shin ka faɗi wani abin da za a ga mai daraja ne, mai kima, abin burgewa? Shi Larabawa suke cewa tahsilul hasil, mata suke cewa da Hausa mace ta haifi mace. An kuma kenan mutum ya faɗi abin da yake ba sabo ba, bai burge ba. To bai kamata ka fassara fau da cewa alkhairi ba. Allah ya fi halittarsa alkhairi, har sai ka faɗa dama abin ya wuce. Allah ya fi halittarsa falala, abin ya wuce ne, ba a buƙatar ka faɗa. Wa annahu khairun min al-arsh, wato an ce Allah fawqa arshihi ay khairun min al-arsh, wato Allah ya fi al'arshinsa alkhairi. Haka wannan batu ne wanda yake ba hankali a cikinsa. Kuma an ce Allahu fawqa arshihi wa afdalu minhu, Allah ya fi al'arshinsa falala, har ma ka faɗa haka. Allah ya fi ƙarfin a misalta shi ko a kamanta shi da wata halittarsa, har da ce Allah ya fi sa alkhairi, ya fi sa falala. Allah ya fi ƙarfin haka. Kama yuqal, kamar da ake cewa al-amiru fawqa al-wazir. To dan ka zo fada kace sarki ya fi waziri, ka zo da wani abu sabo? Ka taba ganin inda waziri ya ce ya fi sarki? Har da sai ka tabbatar da cewa sarki ya fi waziri. Wa dinar fawqa dirham, kamar yanzu Allah kiyaye ka ce mana dala ta fi naira, har sai ka faɗa dala ta fi naira? Ba wanda zai shakka a ciki. Dinari na zinariya kenan, dirhami na azurfa. Har ka ce zinariya ta fi azurfa, wani zai shakka a ciki? Wani ya baka takardar 1000, wani ya baka takardar ₦5, ko yanzu ta bata na Allah da mana da su.
Haka kamanta mana ce fa zalika mimma tanfiru anhu al-uqul as-salima. Nace duk hankula masu lafiya, masu hankali, hankali na cikakku suka ga wannan, baka ce komai ba, ba abin burgewa a ciki. Wa tashma'izzu minhu al-qulub as-sahiha, duk zukata ingatattu suna samun matsatsi da kunci da takurwa in mutum ya faɗa irin wannan magana. Abin da yake daman shine hakika ka sake faɗa sa, baka zo da sabo ba, baka burge ba. Fa inna qawl al-qa'il ibtida'an, kaga faɗin mai magana tun farko, Allahu khairun min ibadihi, Allah bayansa alkhairi, wa khairun min arshihi, Allah ya fi al'arshi alkhairi, min jinsi qawlihi, kamar mutumin da yake faɗin cewa as-salju barid, ai kankara mai sanyi ce. To dan ka ce kankara mai sanyi ce, ka zo da sabon abu. Wan naru harra, wuta tana da zafi, dan ka ce wuta tana da zafi ko tana da kona ko tana kona wani abu, ka faɗi wani abu sabo. Washamsu adwa'u min as-siraj, rana ta fi fitila haske, babu wani abu sabo. Was sama'u a'la min saqfi dar, sama ta fi rufin gidanka nisantuwa a sama, wato saman sama ita ce a rufin gidanka, har baka ce wani abu sabo ba. Sama ita ce sama, sannan rufin gidanka bai kai sama ba. Wal jabalu asqalu min al-hasa, dutse kuma ya fi tsakuwa nauyi. Duk wannan babu abu sabo a ciki. Wa rasulullahi afdalu min fulan al-yahudi, kace manzon Allah kuma sallallahu alaihi wasallam ya fi wani mutum daga cikin Yahudawa, har sai ka kamanta. Was sama'u fawqa al-ard, kace sama ita ce a saman ƙasa, babu wani abu sabo. Walaysa fi dhalika tamjid, ita wannan babu majjadawa, babu girmamawa, wala ta'zim, babu rinkintawa, wala madh, babu yabo a cikin sa. Bal huwa min ardalil kalam, ana ga cikin kaskantattun magana, magana mafi kaskanci. Wa asmajahu, asmajahu bi ma'ana aqbah, mafi muni. Wa ahjanahu, mafi aibi, a ce mutum ya faɗi wannan ya haɗa shi da Ubangiji. To fa kaifa yaliqu bi kalamillah, da kaka zaka fassara magana Allah da irin wannan ma'ana da take duk mai hankali ya san daman haka yake, babu sabo a ciki. Malam ya ce alladhi law ijtama'a al-insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithlihi lama ataw bi mithlihi. Yace bakin magana Allah da duk mutanen farko, duk dan adam din farko zuwa ƙarshe, da aljanu na farko zuwa ƙarshe, inda za su haɗu dan su zo da irin alqur'ani, lama ataw bi mithli, da ba zo da irin alqur'ani ba, saboda fasaharsa da balagarsa da iya maganarsa da zaɓo kalmomin da suka dace a wurin da ya dace a sanya su a inda ya dace ga jama'a ta dace. Alqur'ani hakan da aka fassara shi da wannan ma'anar da take ba burgewa a ciki, ba yabo ga Allah, ba girmama shi. Walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira, ko da shashi na mutane za su nemi taimakon agajin aljanu, ko da aljanu za su nemi taimakon mutane, ba su zuwa alqur'ani. Bal fi dhalika tanaqqusun, wannan akwai tawaya a ciki. Kama qila fil mathal as-sa'il, kamar yadda mutane suke faɗan proverb ta magana a cikin waƙa, alam tara anna sayfa yanqusu qadruhu, baka takobi ba ka rage masa alƙadarinsa, ka rage masa ikonsa da darajarsa da kaifinsa. Idan ka ce idza qila inna sayfa amda min al-asa, idan ka ce ai takobi ya fi sanda kaifi, to me kace kai? Mutum ya ɗauki sanda ya daki mutum da shi, to mutum zai ɗauki takobi ya sari wani abu da shi, ya sari mutum da shi, wannan ne ya fi kaifi? Wannan zai yanka? Takobi. Ba buƙatar ka ce ma takobi ya fi sanda, haka baka ce komai ba. Mana ce walau qala qa'ilun, da a ce mai magana zai faɗa, aljawharu fawqa qishr albasal, kaga zatin albasa a saman sa akwai bawon albasa, to me kace? Wa qishru samak, zatin kifi kansa bawonsa, wato zatin kifin shine a burbushin ko a saman bawon kifi, ka ba ce komai ba. Da dhahika minhu al-uqala, da masu hankali sun maka dariya. Littafawut alladhi bainahuma, so da bambanci tsakaninsu. Fa inna tafawut alladhi baina al-khaliq wal makhluq a'zam wa a'zam. Kaga bambanci tsakanin Ubangiji mai halitta da ababen halitta, su mu kenan da makamantan mu, bambancin da yake tsakani a'zam wa a'zam, ya fi girma, ya fi girma, ya fi girma. Mana ce bi khilafi ma idza kana al-maqamu yaqtadi dhalik, sabanin inda a ce muqamin ma ya dace aka wannan mutum.
Bi an kana ihtijajan ala mubtil, wajen kafa hujja ga mutumin da yake bata wannan batu, kama fi qawli Yusuf as-Sadiq aw as-Siddiq alaihi salam, kamar da Annabi Yusuf yake faɗa wajen kafa hujja da mutumin da bai yarda da Allah ba. To sai aka kamanta masa da girman Ubangiji da iko nasa da abin da yake kuma ana bauta masa na ƙarya. Yace a arbabun, a arbabu, allola, ba ka ce masa alloli ba, allola mutafarriquna, wanda suke a bambance, wani Allah gunki, wani Allah rana, wani Allah tauraro, wani Allah wata, wani Allah wuta, wani Allah aljanu, wani mutumin ne shine ma Allah, wani yasu billah. Wayannan allolin mutafarriquna suke daban-daban, tunaninsu daban, hankalinsu daban, ƙarfinsu daban. Khairun, sun suka fi halitta, suka fi alkhairi, amillah, ko Allah alwahid, guda ɗaya, alqahar, mai cin dungumi, mai duƙurƙusa wanda yaki bautata masa, mai nakasa wanda yaki bautata masa. Wa qawla, faɗinsa, Allahu khairun amma yushrikun. Shin Allah ya fi shi alkhairi ko abin da suke tarayya da Allah, gumakansu da suke bautawa? A yanzu ka ce siyasa, masu bautawa siyasa, kuɗi, masu bautawa kuɗi, rayuwarsa kuɗi, wani sana'arsa ita ce rayuwarsa, in ya tashi sana'arsa, in zai kwanta sana'arsa, yana tafiya sana'arsa. Wani ya tashi kuɗi, miƙa kuɗi, da kuɗi zai miƙa, in zai kwanta kuɗi ne ƙarshen tunaninsa zai fice, ya manta da Allah. To shine Allah ke ja musu, shin Allahu khairun, Allah shi fa alkhairi, amma yushriku, wa abin da suke tarayya shi, bal Allahu khairun mimma yushriku. Tabbas Allah shi fa alkhairi akan abin da suke tarayya da shi. Da kuma faɗin sa wallahu khairun wa abqa, Allah shi fa alkhairi kuma shi fa da tabbatuwa. Fa kullu man alaiha fan, duk abin da ke kan burbushin ƙasa zai ƙare, zai tafi, ai zo kan ba ai labarin sa, ka allam ya gana fiha, kai ka ce ba su ganima ba a duniya, kan ba su mulki ba, kan ba su rayu ba, kan ba su sun sha ba. Sai a zo tun ana faɗar su, a zo ana faɗar su kaɗan kaɗan, a zo ma an fara mantawa, a zo a daina ma kwata kwata. Malam ya ce wa innama yathbutu hadha al-ma'na min al-fawqiyya, ya ce haka wanda ya tabbatar da wannan ma'ana ta fawqiyya ta Ubangiji fi dhimni thubut al-fawqiyyah al-mutlaqa min kulli wajh. Tabbas in zaka tabbatar da Allah fawqiyya, Allah shine a saman komai, zaka tabbatar masa mene da fawqiyya mutlaqa ta gabaki ɗaya. Allah shine a saman komai gabaki ɗaya. Wani malami aka tambaye shi, ya tambaye shi ɗaliban cewa shi kullum in yi addu'a Allah baya amsawa. Ya ce to ka duba sallar. Ya ce da a ce kana kawo ma'anar Allahu Akbar hakikanin ta a zuciyarka, da a ce kana ɗabbaka ma'anar Allahu Akbar a rayuwarka, za ka Allah ya amsa maka addu'a. Malami ya ce to malam, me ma'anar Allahu Akbar? Ya ce ma'anar Allahu Akbar, Allahu a'la wa ajal, Allah shine mafi ɗaukaka, yafi daraja. Allah a'zam min kulli shay wa akbar min kulli shay. Allah ya fi ranka, ya fi abin da kake mafarki, ya fi abin da kake so, ya fi iyaye, ya fi mata, ya fi ƴaƴa, ya fi dukiya, ya fi komai. Duk abin da zuciya ta iya sawara da abin da Allah ya fi wannan, da abin da ba ta iya sawara. To yadda kake faɗa a sallah, ka kawo wannan ma'anar, sannan a rayuwa kamar da shi Allah akbar. To Allah ga Allah ya amsa maka addu'arka. Kana zaune ba ka buƙatar sai kai gumi energy, ba sai kai wasan energy. Allah ba mu sa. To haka lalle ka tabbatar da thubutul fawqiyya al-mutlaqa min kullu, ta kowace fuska Allah shine fawqiyya. Falahu subhanahu wa ta'ala fawqiyatul qahr, kaga Allah shike da fawqiyya, ɗaukakuwa akan komai wajen ƙaharu. Idan ana samun wata al'umma, wata daula, wata ƙasa, super powers suna danne na ƙasa, kamar da ake samun yanzu Isra'ila take danne Falastinawa, take cizguna musu. Alhamdulillah, bushra bushra, kotun duniya ta tabbatar da cewa zaman da Isra'ila take a ƙasar Falasɗin zama ne na mugunta kuma ba halal ba ne. Kuma ta umarci duk wanda suke cikin ƙarƙashin United Nation su tabbatar da cewa lallai Isra'ila gurin da take nan ba nata ba, kuma inda ta ƙwace ta giggina gidaje, lallai ta bar musu da kansu. Ana buƙatar Isra'ila ta fita daga cikin ina Falasɗin, ta bawa sovereignty ɗin ya tabbata ga Falasɗin. Haka wannan alkhairi ne.
Kotun duniya ta faɗi wannan. Da tana tsoro, yanzu ba ta tsoron kowa. Ta faɗi gaskiya, ta tsage gaskiya. Muna fata Allah sa in ma United Nation ta zauna a haɗe ko ta barkace. Dama an kafa United Nation don zalunci, don na ƙasa a bashi a ƙasa, wanda bai da shi, undeveloped countries su Afirka a zauna a ƙasa. Ka taɓa ganin wanda yake wakiltar mu a cikin United Nation? A cikin Supreme Council akwai ɗan Afirka? Babu. Daga America, Russia, Ingila, China, France, su biyar ɗin su ne. In kuka ce ku 200 a United Nation kun yadda ai kaza, ɗaya daga cikin ce a'a bai yadda ba, shikenan a rubuta. Zalunci, zalunci. Da ba a kafa United Nation, Majalisar Ɗinkin Duniya, don a tabbatar da adalci. To muna fata a wannan magana ta Palestine in ma su haɗa kai su raraki Isra'ila da fitar daga cikin Palestina, kuma su biya su shekara 75 da suke suna cin haƙƙi, suna kashe musu ƴan uwa, suna ƙwace arzikinsu da dukiyarsu, su biya su. Sai da cewa ranka, ran ɗan uwanka idan an kashe ba za a biya ranka da kuma ƙasar ka idan an rubuta ba za a biya ka da kuɗi. Ƙasar ka ta fi kuɗi, ran ɗan uwanka ya fi kuɗi. Lallai su biya su, su haɗa kai su ce ba su yadda ba, sai mu ga yadda Amerika za ta. To don ana samun ƙasa tana cin ɗungumi yadda Amerika take yi, ta lallasa na ƙasa da ita, kaga wannan ƙaru ɗan adam ma ya yi. Ko da za ka ga irin a makarantar na firamare, wani yaro ɗan babansa ɗan tiƙeƙin yaro sai samu ƴan ƙananan ƴan aji yana mammatsewa. Wannan mu ma an mana. To a duk makarantu za ga ana wannan ɗabi'a ce ta yara. Shi ɗan ƙaton ƙaton zai dinga danne ƴan ƙananan. To ɗan adam ma yi. To na Ubangiji ya fi na kowa. Ba za a kamanta ƙarin Ubangiji, cin ɗungumi ba na Ubangiji ga ganin mutum. Ka tabbatar da fauqiyyar qadar, fauqiyya ta ƙudura ta Ubangiji. Allah ya zama a saman komai kuma ga iko. Wa fauqiyyatu dhat, kuma ka tabbatar da zatin Ubangiji yana saman komai. Wa'inda in ka je New York za ka ga manya-manyan masu kuɗi wanda kuɗinsu mafi yawa kuɗin na haram aka samu. Kisa aka yi, tsafi aka yi, rubda ciki ne, wayo ne suka ta samu, ko dukiyar sa Annabi Suleiman aka samu su gwalagwalan dukiyar wasu lost treasure aka tattaro aka haɗo suka gina wannan New York. To sai ka ga an gina gida wajen hawa 80, 90, 100, shi mai gidan, shugaban wajen, gidansa a sama yake, yana ganin duk na ƙasansa. Sai je mulki da iko, mulki da iko. Kai kingdoms na da da suka shuɗe, ana gane irin ƙarfin mulkinka, kujerarsa ta mulki matattakala nawa ce, stairs nawa ne, steps ɗin nawa ne, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 12, kana sama. Kai wani yana magana ba a ji, sai ya samu tafinta mai faɗin, mai faɗa, mai amsa amo ko tsananin mulki yana sama. Ɗan adam yake so ya samu irin wannan fauƙiya ta zatinsa, ya fi kowa, yana saman kowa. Sarki in zai hau doki, ya hau dokin da ya fi kowanne, kai ya hau raƙumi, kowa yana ƙasansa. To kuma sai Allah ka ce zatinsa baya sama? Ina kake so ka kai Allah? Malam zai ba mu misali ka ji yadda wani suke tunani. Mana cewa man asbata al-ba'd wa nafa al-ba'd faqad tanaqqas. Mutumin da ya tabbatar da fauqiya ta Ubangiji ta wani shashin kuma ya kore wani shashin, hakika ya rage, ya yi tawaya ga Ubangiji. Wa uluhu ta'ala mutlaqun min kulli wajh aw min kulli wujuh. Ko Ubangiji mutlaq, saki ba kaidi, ba shi da iyakaci, ba da limit, ba za ka iyakance ɗaukakuwar Ubangiji ba, ba zai yi ba ta kowace fuska. Fa in qalu, idan suka ce bal uluwul makana, ai abin da ake nufi idan ce Allah fauqiyya, wato wai ɗaukakuwa ce ta matsayi, lal makan, banda guri. Su abin da suka ɗauka a tunaninsu ƙwararre, na ji malami yana cewa duk abin da aka fassara shi da Hausa na addini su a wajensa aibi ne, amma a Larabci ba aibi ba ne, to su a wajensa aibi ne. Ya ce yaushe Hausa ta zama hujja akan tsarin addinin Musulunci? Yaushe Hausa ta zama al'ada Bahaushe ta zama hujja akan yadda za ka fahimci addinin Allah? Ya ce wannan jahilci ne.
Yana faɗa yana cika baki cewa Hausar su ita ce hujja. Wa ce Allah Hausar ita ce hujja? Banda jahilci, ka kasa fahimta addini, kamar da Hausa da al'adarka ta Hausa da fahimtar wasu abubuwa ka ce su ne hujja. Idan mutum ya faɗe su a yaranka, kai an yi aibi, an yi zagi, an aibanta. Sai ka je ka ta yi. Abin ya mamaki. To dama in ka duba irin wannan larabcin bai ishe su ba. Sai suke ganin yadda za su makure masu faɗa gaskiya shine su amfani da Hausa. Su ko dalilai wanda ijma'in al'umma suka tabbatar a kai, babu Hausa ka, babu al'adar ka. To kaka da mai da mutum. Sai suka ce abin da ake nufi makana ake nufi. Allah fau yana saman komai, matsayinsa ne, ba guri ake nufi. To kai wa ya gaya maka cewa idan kai a wajenka akwai guri, a wajen Allah akwai guri? Guri halittarsa aka yi ko samun kansa yi? Guri halittarsa aka yi. Wa ya halitta shi? Allah. To ko inda Allah yake babu guri, haka za ka tabbatar da Allah guri? Ba ka tabbatar masa da guri ba. Allah ya fi ƙarfin ka ce masa yana da guri. Ma ce fal makanatu, kaga makami ko matsayi, ta'aniful makan, ta macen guri ne. Makan sai aka ƙara masa takuri a ƙarshe, makana da makan, kawai takuri aka sa masa. A ce duk tafiya ɗaya ce. In kana jin larabci da Hausa ne suka ce za ka bambanta. Idan aka ce maka makana ka ce matsayi, makan ka ce guri. Amma a larabce idan aka ce makana an sa takuri, makan namijin. Wal manzilatu, haka manzila, ta'anithul manzil, manzila matsayi, manzil ko namiji. Yace fa lafzul makana wal manzila, haka lafazin makana matsayi da manzila da daraja, tusta'malu fil makanati an-nafsaniyya war ruhaniyya. Ana amfani da wannan kalmomi al-makana a lafazi wanda suke sa alaka nafsaniyya. Nafsaniyya shine character, shine zatin mutum, shine personality na mutum, zatinka. Ana amfani da shi nafsaniya. Da ruhaniya ana amfani da spirit da ruhi ko kurwa. Yasa dan adam biyu ne, akwai zatinsa akwai ruhinsa. Akwai zatinsa akwai ruhinsa. Ruhinsa shine lub, shine komai, shine nucleus ɗinsa, shine ƙarfinsa. To idan nucleus ɗinka, ruhinka ya dace da gabanka, za ka tafi ta zo ɗaya. Idan zuciyar mai ƙarfi amma jikin yana da rauni, sai ga bakin ga komai amma ba shi da ƙarfin jiki. To abin da ba a so kuma a samu jiki mai ƙarfi ba da zuciya mai ƙarfi. Sai ka ga yana duka, yana kisa, yana kidnapping, yana kashe jama'a, yana hargitsa komai, yana ɓanna, yana lalatawa. To da ba da zuciya ta control. Mana ce kama yusta'malu lafzul makan wal manzil, kamar yadda ake amfani da lafazin makan guri da manzil da gida ko wajen zama, fil amkinatil jismaniyya, a gurare wanda mai jiki ne. Zaka ce maka haza makani, wannan guri na ne. Gidanka gidanka ne. Wal manzil gidanka shi ma gidanka ne, guri ne abin da ke zaka gan shi a jiki, zaka taba shi kai filin ɗinsa. Fa idza qila, idan aka ce laka fi qulubina manzila, wane laka fi qulubina manzila, kana da mazauni, matsayi a cikin zuciyarmu. Wa manzilatu fulanin fi qulubina, kaga matsayin wani a cikin zukatanmu, wa fi nufusina a'zamu min manzilati fulan, darajar wani da matsayinsa a zuciyarmu a'zam tafi darajar wani a cikin zuciyarmu. Kaga abu ne na zuciya, za ka yi feeling. In ka ce wani kana ganin da daraja, an ce eh ina daraja a zuciyarka, eh yaya nake? Wani ba zai iya bayani ba. Shi dai yana ji yana ganin girman ka, amma ba zai maka bayani yadda ke ganin ka ba. Saboda abu ne na zuciya, na rai. To amma kuma akwai ana amfani da lafazin manzil a guri wanda yake zaka iya ganin sa jismani. Kama ja'a fil athar, kuma da zo a cikin athar, idza ahabba ahadukum an ya'rifa kaifa manzilatahu inda Allah, idan ɗayan ku ya so ya san irin matsayinsa a wajen Allah, falyanzur kaifa manzilatullahi fi qalbi. Lallai ya duba ya ga ya matsayin da hadisin ya inganta. Wannan hadisi ne mai ban tsoro ƙwarai da gaske. Kana so ka san matsayinka a wajen Allah, to kai ya Allah yake ya matsayin Allah yake a zuciyarka, ya kake jin Allah a ranka? A 24 hours kana tuna Allah, a awa 12 kana tuna Allah, Awa 6 kana tuna Allah, awa 3 kana tuna Allah, a awa 1 kana tuna Allah, a minti 30 kana tuna Allah, seconds nawa kake tuna Allah? Kana so ka san matsayinka a wajen Allah? To mutum ya riƙe Allah. To za a mutum ya san yadda Allah yake a ransa? Shine ka shiga wajen saɓawa Allah. Duk inda saɓawa Allah yake, ka shiga ka fito lafiya ka gani. Me ya hana ka faɗawa cikin ɓannar? Allah, girman Allah. To hakika kana daraja a wajen Allah. Allah ka ba mu ikon fita. Yace fa inna Allah yanzilu al-abda min nafsihi haythu anzalahu al-abdu min qalbi. Hakika Allah yana sanya bawa nan gare shi irin matsayinsa, irin yadda bawa ya ɗauki Allah a ransa. Wannan hadisi akhrajahu Abu Ya'la a cikin Musnad ɗinsa wal Hakim. Imam Al-Albani ya da'afa shi a cikin Da'ifa, hadisi mai lamba 5427. Ya zo a cikin Da'ifa na At-Targhib wa Tarhib, hadisi mai lamba 918. Amma ma'anarsa ta inganta. Za ga yadda Allah yake wa bayinsa, waliyansa, yake ba su daraja. Kana ce daraja ba kuɗi ba, ba arziki ba, wadata ba, samun kusanci da Allah, tuna Allah a lokacin da Allah yake so ka tuna shi. To Allah ya baka wani damar ka tuna Allah lokacin da Allah yake so ka tuna shi, daraja shi. Ka yi roƙo a lokacin da dace ka roƙe shi, ka nemi tanyansa da taimakonsa a lokacin da dace ka yi. Wannan duk baiwa ce Allah ke ba bayansa wanda suke kula tuna Allah a ransu, sai Allah ba su wannan damar. Wannan gashi gashi ya tuna Allah sai fara wayo, sai tuno jama'a, sai tuno assistants, su waye helpers, a zo a taimaka masa. Sai can duk sun kasa komai, ya kuma tuno ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga wanda bai ɗauki Allah daraja. In ce Allah shirye mu, Allah shirye shi. Yace fa qawlu, faɗin sa, manzilatullahi fi qalbihi, matsayin Allah a cikin zuciyarsa, huwa ma yakunu fi qalbihi min ma'rifatillah. Me matsayin Allah a cikin zuciyarka? Shine yadda ka san Allah, ya ka san Allah. Ba ka haddace littattafai guda 500 ba, 1000 kaza na sana duka haddace, ba shi ba ne. A aikace, wa mahabbatihi, da san Allah, wa ta'zimi, da girmama shi, da bin umarninsa, da kauce abin da ya hana. Wannan shine jin matsayin Allah a cikin zuciya. Malai ce fa idza urifa anna al makanata wal manzilata, idan aka san cewa matsayi da guri, ta'nithul makani wal manzil, kawai bambanci su, wannan ta mace makana ta mace ce, makan namiji, al manzilatu ta mace, al manzil namiji, shine bambancin. Yace wal mu'annathatu far'un 'ala al mudhakkar, ka san kuma ta mace ɓangare daga cikin namiji, fil lafzi wal ma'ana, a lafazi da ma'ana, tunda asalin mu daga ina ne? Daga Annabi Adam. Mahaifiyar mu Hawwa, daga ina aka ciro Hawwa? Daga ɓangaren Annabi Adam. Ashe mace ɓangare ce daga cikin namiji. Kaga kalmar makana da makan tafiyar su ɗaya, ba bambanci. Manzila da manzil duk tafiyar su ɗaya, ba bambanci. Lafzan wa ma'anan wa tabi'an lahu, ta mace tana ban namiji. Da ya kaga miji da matar sun fito, ko da turawan ai turancin ita ce a gaba, mai gida ana samu dai ma ba cika yi ba, mata a gaba, namiji yana bi zumbi zumbi kamar mai gadi, ita ke budawa, shi kuma yana baya, a buɗa buɗa masa hanya. Mafiya za ka ga namiji ne a gaba, mace tana bin bayansa, yana kare ta, yana kawar da aibuka da ban tsoro. To da shine jarumin, shine mayakin. Ita kuma mace a kare ta, kullum cikin kariya take mace. Amma duk da kaga an juya an yi akasi, ƙananan dankali sun koma sama, abu ya lalace. Allah kada ka jarrabe mu. Idan wannan matan ka aure ta, ya tana ka sallah zuwa sallah masallaci. Yau ga ɗayan ku in zai aure ya duba wacce zai aura. Allah kiyaye. Mana ce fa ulul mithli, kaga ɗaukakuwa ta misali, alladhi yakunu fi dhihn, wanda ɗan adam zai kawo shi a cikin ransa, yatba'u uluwal haqiqa. Idan aka baka misali aka ce wannan abun ya ɗaukaku, to ka sawwara shi a cikin zuciyarka. To wannan sawwara da kai a cikin zuciyarka yatba'u uluwal haqiqa, yana bin uluwi ɗaukakuwa ta haqiqa. Idza kana mutabiqan kana haqqan, idan ya dace ya zama daidai, ya zama gaskiya, wa illa batilan, sai zama bata. Duk abin da bai dace ba ya zama bata, abin da ya dace ya zama daidai. Saboda ka ɗauki wanda ya dace a bashi girmama, a bashi ɗaukakuwa, a bashi ɗaukakuwa.
Ka tabbatar masa, ka yi daidai. Wanda bai dace ka bashi ɗaukakuwa ba, kamar ka samu sarki ya gada da mulkin sa aka bashi, daman nasa ne. Ka ɗauko wanda shi kuma bai gada ba, ba nasa ba ne, bai dace ba, ka ce nasa ne. Haka tafiya take, haka ba daidai ba ne. Ka samu mai dukiya, dukiyar tasa ce, ka mallaka masa, ka bashi abin da ya dace, naka ne. Ka ɗauki wanda ko ba dukiyarsa bace, ba nasa ba ne, ba ahalin abu ba, ka bashi. Haka wannan ya dace, wannan bai dace, wannan daidai ne, wannan ba daidai ba. Bayan kaile idan aka ce almuradu, abin da ake nufi, uluwuhu fil qulubi, ai da ko Allah a cikin zukata, wa annahu a'la fil qulubi min kulli shay, cewa a zuciyarka ya kasance Allah ya fi komai a cikin zuciyarka, ya fi duk abin da zuciyarka ta sarawa da kawo bayanansa ta aje da sassaƙa, duk Allah ya fi komai. Sai a ce wa kadhalika huwa, ha kuma abin yake, wa hadha al-ulu, kaga wannan kokowa a cikin zuciya, mutabiqun li uluwi fi nafsihi ala kulli shay. Ya dace to Allah ya ɗauko a bisa komai a cikin zuciyarsa akan komai. Fa in lam yakun ghaliban bi nafsihi ala kulli shay, ko da zai ji cewa shi dan adam a ransa cewa Allah bai galabi komai a cikin zuciyarsa ba, amma kana uluhu fil qulubi, sai ɗauko Allah a cikin zukata, gairu mutabiqin, sai zama ce bai dace ba. Wato dan mutum ya shakka akan ɗauko Ubangiji, to sai mu ce wannan babu mutabaka, ka faɗi abin da bai dace ba. Mala ce kaman ja'ala ma laysa bi a'la a'la, kan mutumin da ya sanya ba sama ba ya mai da shi sama, ka ɗauki ƙasa ka mai da shi sama, up upside down, ka sa abin da bai dace ba, mutabaka, ba isa jami'a, babu haɗuwa, babu gamayya. Wa ulu subhanahu wa ta'ala kama huwa thabitun bis sam'i, kaga ɗauko Ubangiji kamar da tabbatu a ji, in kunnen ka ya ji zai ji magana ta daidai. Kunne ma alƙali ne, batutuwan da ake faɗa da yawa kunne yana fara alƙalancin su, ya ji ba sai daidai ba. To idan ya tabbata a ji a kunne ka ji ya daidai, thabitun bil aqli wal fitra, to tabbas a hankali ma zai tabbatu, a ɗabi'ar ka ta ɗan adam ma zai tabbatu. Amma thubutu bil aqli fa min wujuh, tabbatar ɗauko Ubangiji a cikin hankali akwai fuskoki da dama. Malam ya kawo mana guda uku. Abu na farko, ahaduwa al-ilmul badihi, ilimi na badiha. Me ilimi na badiha? Mutum na fitowa ya ga rana sai ce rana ce. Ka taɓa sanyi ka ji sanyi, ka ce sanyi ne. Ka taɓa zafi ka ji zafi, ka ce zafi ne. Ilimi na badiha, baka buƙatar sauni ya gaya maka, baka buƙatar sai ba a jayayya a ciki. Mutum ya ce maka bashi da lafiya, sai ka zo sai ka taɓa kansa, sai ka taɓa hammatarsa, a lafiya ka kalau ce, wallahi ban da lafiya, ce a lafiya ka kalau. Kamar yanzu da ake ta masassara rashin lafiya, shi fa da kansa yake bashi da lafiya, yana kwance, sai ka ce a bashi da lafiya. Wannan baya buƙatar shakka, ilimi na badiha. Alqati gidigal magana ɗaya, bi anna kulla mawjudin, da duk wanda yake fararre yana nan cikin wujud, duk wani abu da ke fararre ne, imma an yakuna ahaduhuma sariyan fil akhar, duk abin da ka sani a burbushin, imma ya kasance sariyan fil akhar, ɗaya na shiga cikin wani, qa'iman bihi kasifat, kamar mutum da zatinsa akwai siffarsa. Duk muna da zati, zatinka daban, nawa daban, siffarka daban, tawa daban. Siffata ba ta jikin taka, siffarka ba ta jikina, siffata ta take da zatina, siffata take da zatinka. Duk inda kake akwai siffarka, kamar inda ake cewa inuwa. A yaushe ne ba ka ganin inuwa? Lokacin da babu rana. Amma muddin akwai rana za a ga inuwarka. In ka motsa ta motsa, in tana gaba tana gaba. Haka haka abin. To siffarka tana ɗamfare da jikinka da zatinka. Mana cika sifat. Wa imma an yakuna qa'iman bi nafsihi, ko kuma a ce wannan haduwar daban take, zatin daban, ba'inan ya nisata min al-akhar. In ma ya zama tare da ke da kai ko ya zama ba tare da ke da kai. To haka halitta take. Duk wani abin da zaka iya gane shi na haƙiƙa, in ma ya zama na jikinka ko zama ba a cikinka yake. Abu na biyu, annahu lamma khalaqa al-alam, bacin Allah ya halicci duniya gabaki ɗaya, fa imma an yakuna khalaqahu fi dhatihi aw kharijan an dhatihi. Allah da ya halicci duniya gabaki ɗaya, in ma ya halicci duniya a cikin zatin Ubangiji, to wannan hadari ne. To duk abin da ke cikin zatin Ubangiji ya zama me? Shi ma Allah. Yace wal awwalu batil, Yace Allah ya halicci dukkan halitta a cikin zatin sa, batil, ba zai yi wannan, kuskure ne, bata. Amma awwalan, ya aka mun gane wani batil? Yace bittifaqi, an sami ittifaqiya, haɗuwa. Wa amma thaniyan, abu na biyu, fali annahu yalzamu an yakuna mahallan lil khasa'is. Ko dan kace Allah ya halicci dukkan duniya a cikin zatinsa, to a cikin halittar da yi akwai abin da yake najasa ne, wani abu ne abun wulakanci, abun wulakantawa, wani abu ne wanda ke bai da daraja. Allah ya fi ƙarfin haka. Duk wata siffa ta nakasa, ta aibi, Allah shi siffa ta kamala ta tabbata gare shi. Ba muna buƙatar abu, muna buƙatar abinci, Allah baya buƙatar abinci. Muna buƙatar taimako, Allah baya buƙatar taimako. Kana buƙatar hutu, Allah baya buƙatar hutu. Muna buƙatar bacci, Allah baya buƙatar bacci. Mutum na buƙatar kewayawa, Allah baya buƙatar kewayawa. To ka ce Allah ya halicci duniya a cikin zatinsa, ka haɗa masa ne siffofi na tawaya da na ƙasu. Wal qadurat, da ƙazanta. Ta'ala Allahu an dalika uluwan kabira. Allah ya burinkinta, ya girmama akan hada shi da wannan siffofi marasa kyau. Wa thani, abu na biyu, yaqtadi ƙaun al'alam, ko kuma a ce Allah ya halicci duniyar nan waqi'an kharij zati, zatin Allah daban, Allah da ya halicci duniya daban, duniya ba ta cikin zatin Ubangiji. Fa yakunu munfasilan, sai zama duniyar nan Allah ya ce ta daban take. Fa ta'ayyanat al-mubayana, kaga dole ka bambanta Allah da kuma mai halitta ta sa. Ba za ka ce halitta Allah su ne a cikin Allah ba, ba zai yi ba. Ko ka ce Allah ya cikin halittarsa, ba zai yi. Dole akwai mubayana, sun bambanta, akwai parallel line, line inda baya haɗuwa. Li'anna al-qawla bi annahu ghairu muttasil bil alam, kaga yadda ake cewa Allah bai haɗu da duniya ba, wa ghairu munfasilin anhu, sannan ko bai rabu da ita ba, nace ghairu ma'qul, nace ba zai yi ba. Kan mutum ya ce maka, wane, ina jin yunwa amma ba na jin yunwa, ba ce komai ba. Wane, ba da lafiya amma ina da lafiya, ba ce komai ba. Ka ce Allah baya cikin halittar tasa kuma tare yake da halitta tasa, ba ka ce komai ba. Gairu ma'qul, hankali ba zai ɗauka ba. الثالث abu na uku, أن كونه تعالى لا داخل العالم ولا خارجه, sai Allah baya cikin duniya ko baya wajensa, yaqdi nafiya wujudihi bil kulliyya. In kace Allah baya cikin duniya ko baya waje, in kace baya waje cikin halitta ta sa, ka kore shi gaba ki ɗaya. Yaqtadi nafiya wujudi bil kulliyya, ka ga tabbatar da Allah ma babu shi kwata kwata. Yasa hadari ne kace Allah baya cikin halitta ta sa ko baya wajen halitta ta sa. To da in kace baya wajen halitta ta sa, ka kore shi baya ne. Mutum kun san ma'anar a bisa hakika ya ban musulunci. In ko bai sani ba ya faɗa, wannan hukunci suna wajen Allah. Yace li'annahu ghairu ma'qul, saboda wannan hankali ba zai ɗauka ba. Fa yakunu mawjudan imma dakhilahu wa imma kharijahu. To ashe dan ana so hankali ya ɗauka, sai ya tabbata mana Allah yana cikin halitta ta sa ko kuma na wajen halitta ta sa. Yace wal awwalu batil, a ce Allah yana cikin halitta ta sa, wannan batil ne, ata ce. Mata ayyana thani, sai na bin ya zama shine daidai, Allah baya cin halitta ta sa. Falazimatul mubayana, sai a samu bambanci da rarrabuwa tsakanin halitta ta sa da kuma zatin Ubangiji. Wa amma thubutu bil fitra, amma in kana so ka tabbatar da kasantuwar Ubangiji da ɗaukakuwarsa a bisa halitta ta sa ta hanyar fitra ne ta ɗabi'a ɗan adam, ya ce fa innal khalqa jami'an bi taba'ihim wa qulubihim as-salima yarfa'una aydihim ila du'a ko inda du'a ila sama. Nace kaga halitta gaba ki ɗaya bisa ɗabi'arsu da kuma yadda zukatan suke mai hankali, cikakkiyar hankali ko cikakken hankali da zukata wanda suke masu lafiya, suna ɗaukaka hannayensu wajen addu'a. Na suke ɗaukakawa? Sama. Wa yaqsuduna jihatal ulu, suna kallon hanyar sama wajen addu'a, bi qulubihim, da zukatansu, inda tabarru, wajen kankan da kai da samun kusanci da Allah. Wa zakara Muhammad ibn Tahir al-Maqdisi, ya ambata wannan bawan Allah, anna Sheikh Aba Ja'far al-Hamadani hadara majlis al-Ustaz Abil Ma'ali al-Juwayni. Shi wannan bawan Allah, wato Ja'far al-Hamadani, ya zo wato majalisin al-Ma'ali al-Juwayni, wanda aka sanya suna Imam al-Haramain. Ya kasance ya koyar a Makka, ya koyar a Madina. Ana cin malamin da Allah ba shi falalar ba darasi a garin Makka da kuma darasi a garin Madina, ya ce suna Imam al-Haramain.
To shi ma ra'ayinsa na Asha'ira da Mu'tazila, daga baya ƙarshen rayuwarsa an ce ya tuba. To amma nan kan ya tuba me yake cewa? Ya zo majalisinsa Abu Ja'far, sai sami wannan Imam al-Juwayni, Imam al-Haramain, ya takallama fi nafi sifat al-ulu, yana magana wajen kore siffa ta Ubangiji ta ɗaukakuwa. Shi bai da Ubangiji ya birinkinta, ya ɗaukaku akan halittarsa ba. Wa yaqulu, sai ya ce kana Allah, Allah ya kasance, wala arsha, a lokacin babu al'arshi, wa huwa al'an, Allah kuma a yanzu, ala ma kana, yana a inda yake. Haka baka ce wani abu ba. Kace kana Allah wala arsha, Allah ya kasance lokacin babu al'arshi, wa huwa al'an ala ma kana, yanzu yana inda yake. To ina inda yake kenan? A ina yake? Baka ce komai ba. Faqala Sheikh Abu Ja'far, sai wannan bawan Allah da ya zo majalisin wannan bawan Allah Abu Ja'far sai ya ce masa: akhbirna ya ustaz, ya malamu, ba mu labari ma an hadhihi ad-darura allati najiduha fi qulubina, kamar da wannan matsalar da muke jinta a cikin ranmu. Yace fa innahu ma qala arifun qattu, ya ce haga ba mutumin da yake arifi masanin Allah ya ce ya Allah, duk mutumin da ya ce maka ya Allah, illa wajada fi qalbihi darurata talab al-ulu, sai ka je a bisa ɗabi'arsa ya Allah, in ma ya ɗaga hannu ko idan sai kalli sama ko ka ji ya motsa zuwa ga sama, shi da kansa ɗabi'a na cire zai nemi kallon sama. Saboda ya Allah ya san a ina yake a bisa ɗabi'a wajen Allah yana sama. Yace la yaltafitu yamnatan wala yasratan, ya ce ba in ya ce ya Allah ba zai kalli dama ba, ya Allah bai ce ya Allah ya kalli hagu ba. Yace fa kaifa nadfa'u bi hadhihi ad-darurati an anfusina, ta kaga za mu kore wannan shubuhar, wannan matsala a cikin ranmu? Qala, ya ce falatima Abul Ma'ali, ya ce sai wannan Abul Ma'ali Juwaini, Imam al-Haramain, ya dake shi a kansa, wa nazala, ya sako ƙasa daga inda yake, daga kan kujerarsa. Wa azunnuhu qala, ya ce ina ganin wa baka, yayi kuka. Ya gane ashe tuntuni kuskure yake, na batar da mutane, yana kore an ɗauko Ubangiji, yana cewa Allah ba a sama yake ba. Tuntuni ya gane a cikin bata. Wa baka, ya kuka, wa qala hayyarani Hamadani, hayyarani Hamadani, Hamadani ya bani maganar da ta rikita ni, ta rikita ni, na kasa gane hakikanin. Arada Sheikh, malam yana nufi anna hadha amrun, ya ce haka wannan al'amari ne fatara Allahu alaihi ibada, a bisa ɗabi'a Allah ya sanya bayansa halitta tasa suna gane Allah ina yake a sama. Har su wani suke cewa Allah ba a sama yake ba, in zai addu'a haka yake. To kai haka mana, kar ka daga hannunka a ce ya daga hannu sama, to daga hannu ƙasa mana in zai yi. Shi kansa san a sama yake, amma zai ce maka Allah ba a sama yake. Malai ce min ghairi an yatalaqahu al mursalin, ba sa buƙatar masu manzannin Allah sun musu bayani game da wannan. Yajiduna fi qulubihim, suna samun wani a cikin zukatansu, talaban, neman ɗaukako Ubangiji, daruriyan, a bisa dole dole ko buƙatuwa zuwa ga haka. Ya tawajjahu ila Allah, mutum na koma zuwa ga Allah, wa yatlubuhu fil ulu, yana neman Allah a sama ba a ƙasa ba. Duk mai neman Allah ya amsa masa abu, za ga yana neman Allah a sama, ya Allah, ya Allah, daga har da daga idanu nan kai. Mutum baya kallon dama ko hagu ko gaba ko baya ko ƙasa, baya yi. Kaga wannan ɗabi'a ke. Ma ce wa qad turida ala dalil al-aqli li inkari badahati. Sai wani suka ce to in za mu yi amfani da hankali wajen tabbatar da ɗaukakar Ubangiji, to akwai wata magana. Ya ce li'annahu ankarahu jumhurul uqala, suka ce ai mutanen da suke amfani da hankula, falasifa kenan, masu ilmul kalam, sun ce Allah ba a sama yake. Kace falau kana badihiyan lama kana mukhtalifan fihi bainal uqala, cewa da a ce a bisa ɗabi'a ɗan adam zai gane Allah kai tsaye, Allah a sama yake, to da bai kamata a samu saɓani tsakanin masu hankula ba. Wato ko suka ɗauki kalma masu hankulan, duk ko ina akwai masu hankula. To amma sai mu muka ce akwai ashabu al-uqul salima, akwai mai hankali amma hankalinsa akwai rashin lafiya ciki, ga hankalinsa amma akwai rashin lafiya ciki. Shi yasa aka samu saɓani tsakanin masu hankulan, saboda masu hankulan kala kala ne. Akwai mai hankali mai lafiya, akwai mara lafiya. Dole a samu rashin lafiya, dole a samu bambanci, ba an mamaki ba. Bal huwa qadiyatun wahmiyatun khayaliyya. Kaga wannan magana ce wacce take ta wahami, mutum zai kawo ta hotunta ta a cikin ransa, ya kawo hotonta ya sawwara ta a ransa. Saboda in wannan ya sawwara bai gani ba, wannan zai sawwara ya gani.
Yace wal jawabu an hadha al-i'tiraf mabsutun fi mawdi. Amsa akan wannan cece kuce da ake yi da kuma sarƙaƙiya da suka kawo akan magana cewa a bisa ɗabi'a badihi ɗaya a tara ɗaya, ka ɗauko mangwaro ɗaya ka kawo wani mangwaron daban, nawa ne? Ya ce maka mangwaro biyu. Ba zai yi ka samu mutum bai ka haɗa masa lemo ɗaya, ka kawo lemo ɗaya, ya ce ai lemo ɗaya ne. Me yasa lemo ɗaya ne? Ai ka masa ɗaya sai a dake shi. Akwai wanda zai faɗa haka tabbas, ya ce ai lemo da lemo, lemo ɗaya duk sunansu ɗaya, lemo ɗaya, ga shi lemo ɗaya ne kawai, kuma ga shi guda biyu. Kamar da suke cewa in ka ce ɗaya a tara da ɗaya, sai ce maka ɗaya. Ka ce musu biyu, ce a'a, to ai ɗaya kake cewa, ɗaya a tara ɗaya ɗaya. Kaga wannan logic ne. To in aka tafi da irin wannan tabbas, kuma a ce dan masu hankula ne, an bata. Amma dole akwai mai hankali dai za ka sa masa mangoro ɗaya da mangoro na biyu, ya san mangoro guda biyu ne, kaga hankalinsa lafiyarsa kalau. Ka ba mutum ₦1, ka ƙara masa ta biyu, ya ce ₦2. Amma ka ba shi ₦1, 2, 3, 4, 20, 100, ya ce duk ₦1 ce, ba da hankali. Allah shirye mu. Malam ya ce amsa game da wannan matsala mabsuqun fi mawdi'i, an malamai sun bayani a inda aka tattauna wannan matsala a barbaje filla filla. Walakin ushiru ilayhi huna isharatan mukhtasara, sai dai zan nuni zuwa ga wata amsa a taƙaice. Wa huwa an yuqal, idan muna son ba su amsa sai mu ci innal aqla, kaga hankali, in qabila qawlakum fa huwa liqawlina aqbal. Kaga idan abin da kuka faɗa da dawo hankali ya karɓe shi, to hankali zai fi karɓuwar hankalin. Bi ma'ana hankali zai fi karɓuwar maganar. Muddin hankali ya karɓi irin maganar ku, to lallai hankali zai fi karɓuwa ko ya fi yadda da abin da muka faɗa. Wa in radda al-aqlu qawlana, in ko hankali ya kore maganar mu, ya ce ba daidai ba ne, fa huwa li qawlikum a'zamu raddan, to ku ko maganar ku nan da nan hankali zai ruguza ta, ya ce ba daidai ba ne. Yace bain kana qawluna batilan fil aqli, idan abin da muka faɗa to a bisa ɗabi'a dan adam zai gane Allah yana sama, to hankali ya ruguza wannan, ya ce fa qawlukum abtal, magana ku ta fa zama ba daidai ba. Wa in kana qawlukum haqqan, idan magana ta zama gaskiya, maqbulan, abin yadda, fil aqli, ga hankali, fa qawluna aula, magana ta fi dacewa an yakuna maqbulan fil aqli, hankali yadda da. Fa inna da'wa darura, kaga da'awa ta lalura mushtaraka, wato an samu cakuduwa da haɗuwa da gamayya. Fa inna naqul, ce na'lamu bi darurati butlan qawlikum, mu a bisa lalura, a bisa tilas muke ganewa magana ku ba daidai bace. Wa antum taquluna kadhalik, kuma sai ku ce magana mu tamu ba daidai bace. Wa idza qultum, in ko wadaka tilka daruratu, wannan a bisa tilas, allati tahkumu bi butlan qawlina, wacce take hukunci da cewa maganan ba daidai bace, hiya man hakum ko min hukmi alwahmi la min hukmi al-aql. Wannan hukunci na wahami da surantawa, saboda mutum zai iya, za a iya bashi labarin abu mai kyau mai daraja, ya suranta ya ce baya da kyau. Za a iya a bashi abu mara kyau, bai daraja, mai kima, bai da kima, mai wari, ya ce abin ne mai kyau ne, mai daɗi, mai kaza. Ya danganta ga yadda ka sawwara. Ya ce wannan ba hukuncin hankali ba ne. Ya ce qabalnakum bi nadhiri qawlikum, ya ce mun haɗa maganar ku da irin yadda mu muka faɗi maganar mu, maganar ku ita ce irin maganar mu. Wa ammatu fitr al-insan, kaga mafi a galabiya na ɗabi'a ɗan adam, laisu minkum, ba sa bin ra'ayinku, wala minna, ba sa bin ra'ayinku, muwafiquna lana ala hada, wato bi ma'ana suna yarda da ra'ayin a bisa wannan. Fa in kana hukmu fitri bani adam, da ya kasance hukunci a bisa ɗabi'ar ɗan adam maqbulan, za a iya yarda da shi, tarajjahna alaikum, sai mu zama mun rinjaye ku, mun fi ku cin daraja, mun fi ku zama cikin gaskiya. Wa in kana mardudan, in kasance kuma an jefar da shi da yadda makabulin, ba za a karɓe shi ba, batala qawlukum bil kulliyya, magana kuma ta ruguje kenan, ba za a karɓe ta gaba ke. Yace fa innakum innama yunibu qawlukum ala ma tad'u. Yace kaga lalle abin da yake nuna magana ku ba daidai bace da da'awar ku ba daidai bace, annahu muqaddimatun ma'lumatun bil fitra al adamiyya, wato gabatarwa ce da kuma ilimi a bisa ɗabi'ar ɗan adam. Fa batulat aqlaniyatuha ko aqlaniyatuna aidan, sai hankalin mu shi ma ya ruguje a cikin maganar mu. Wa kana sam'u alladhi ja'at bihi al-anbiya Ma'ana la ma'akum. Kaga as-sam ayoyi da suka zo, hadisai da suka zo ga annabawa, suna tabbatar cewa lallai da awan take daidai, ba tare take da ku ba. Yace fa nahnu mukhtassuna bis-sam'i duna. Idan kuna magana akan jayayya, hankali bai dada namu ba, to ma hankali bai dada naku ba. Amma ku sani abin da muka ji daga wajen annabawan Allah shi fi dacewa da namu, kuma sun yarda da mu. Wal aqlu mushtarakun bainana wa bainakum. To sai hankali ya kasance an samu haɗuwa gamayya tsakanin mu da ku, bai yarda da mu bai yarda da ku ba, amma abin da annabawan Allah suka zo da shi ya yarda da mu. Wannan malam so yake amfani da hankali wajen argument ɗin da ake akan sauran minti ɗaya, argument akan maganar bisa ɗabi'a na cire ɗan adam yana gane Allah yana son. Saboda irin wannan magana yana buƙatar mutum ya nutsu a cikin ta ya gane. Duk lokacin da aka kawo maka ita ko gani shakka shi ɗin kawo maka shakka a cikin ranka cewa ai babu Allah, Allah baya nan, to kana buƙatar ka bashi amsa. Kar ka bar wannan matsala ta dinga zama a cikin zuciyarka. Duk abin da zai kinsa maka a ranka kana gani babu Allah, to lalle ka wargar da shi, ka watsar da shi, kar ka tabbatar da shi a cikin ranka. Malam ce fa in qultum, idan kuce aktharul uqala yaquluna bi qawlina, mafi yawan masu hankali suna faɗin maganar mu. Kila sai mu ce laysa al-amru kadhalik, abin da kuka faɗa ba haka ba. Fa innal ladina yusarrihuna bi anna sani al-alam shay'un mawjudun laysa fawqa al-alam. Haka wanda suke bayyana cewa wanda ya halarci duniya shay'un mawjudun, yana nan fararre ne, laysa fawqa al-alam, ba a saman duniya yake ba. Wa annahu la mubayin lil alam wala hala fil alam, cewa Allah baya bai nisanci duniya ba kuma ba a cikin duniya yake ba. Ta'ifatu minan nuzzar, wasu jama'u ne daga cikin masu ra'ayin mu'tazilawa daga cikin nuzzar wanda suke amfani da nazar, tunaninsu. Wa awwalu man urifa anhu dhalik, farko wanda aka san wannan magana batu daga gare shi fil Islami, a musulunci, Jahm bin Safwan wa atba'uhu, Jahan bin Safwan da mutanensa suka wannan magana. Wannan shine ƙarshen abin da malam ya kawo game da magana akan sanin Allah badihatan, a bisa ɗabi'a, a bisa abin da yake hankali ma ya yarda da shi. Me hankali zai da shi? Ka ɗauki hannun mutum ka sa masa a kankara, zai ce maka sanyi. Ka ɗauki hannun mutum ka ɗora shi a cikin wuta, zai ce maka zafi. To duk wanda bai da wannan bai da hankali. Wannan ba a buƙata a yi musu a kansa. Sati mai zuwa insha Allah za mu ɗora akan itirafi da aka yi akan maganar dalili na fitra, na haƙiƙa, na ɗabi'a ɗan adam, wanda malam zai ba mu amsa akan ɗan adam a bisa yadda zai roƙi Allah tabaraka ta'ala, nuni ne, dalili ne a bisa cewa lallai Allah sani. Ba mutum ne ya ɗaga hannu ko ya ƙasa da hannunsa wajen addu'a, ya haka, ko ya dama, ko ya hagu, ko ya gaba, ko ya ba, sai dai ya sama. Kaga alama Allah yana sama. Ko misalin da aka bayar, ɗan adam a bisa ɗabi'arsa so yake ya zama yana saman mutane. Na fi wani, me yasa ba ka ce wani ya fi ni ba? Me yasa kuwa ke so ce ya fi wani? Za ka ga yara kowa so yake ya faɗa tsawo irin yaran nan sai ya ɗage. Me yasa kowa a ɗabi'a so yake ya fi ɗan uwansa? Ashe ɗaukaka ce da daraja, sai kuma Allah ka ce baya da wannan daraja, sai Allah kamar da shi baya sama. To haka mutum ya kawo irin wannan aƙida, hakika haɗari ne ga addininsa da rayuwarsa. Za mu tsaya nan tsayin da tambaya da ko biyu sai insha Allah. Sai ina fata an gane. Sai babu tambaya yau. Aqulu qawli hada, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.